لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a masallacin Anas bin Malik a unguwar Gwallaga a nan Bauchi, yau 1 ga watan Jumada Athaniya, shekara 1444 bayan hijira, wanda ya dace da 25 ko ga watan 12 na shekara ta 2022 miladiya. A cikin darasin Umdatu, a cikin darasin Al-Muharrar fil Hadith na Muhammad ibn Abdulhadi, Allah ya rahama a gare shi. Darasi na 43, mun shiga cikin babu tayammum. A karatun shekaran jiya na ATBU, ɗorawa za mu yi yau. Hadisi ɗaya muka yi sharhi, hadisin Abu Huraira na abubuwan da Allah ya keɓance manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da su na falala da darajoji, wanda ɗaya daga cikinsu shine halatta masa yin taimama a ko'ina, wato da mayar masa da ko'ina ya zama inda zai iya sallah. Don haka ko'ina idan mutum ya samu ƙasa mai tsarki, fatayammamu sa'idan tayyiban. Hadisin Jabir ɗan Abdullah, barakallahu fik. Yau kuma za mu sake karanta hadisin Ammar wanda aka karanta ba mu yi fassararsa ba saboda lokaci. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة، فأجنبت فلم أجد الماء، فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا. ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. متفق عليه، واللفظ لمسلم. وفي رواية للبخاري: وضرب صلى الله عليه وسلم بكفيه الأرض ونفخ فيهما، ثم مسح بهما وجهه وكفيه. وعن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصعيد الطيب وضوء المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين، فإذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته، فإن ذلك خير له. رواه البزار. وقال ابن القطان: إسناده صحيح. وأرى الدارقطني قال: الصواب أنه مرسل. وقال ابن القطان في حديث أبي ذر: ضعيف، وهو غريب من حديث أبي هريرة وله علة. والمشهور في الباب حديث أبي ذر الذي صححه الترمذي وغيره.
Barakallahu fik. Hadisi ne na 129. Mala cewa an Ammar ibn Yasir qala ba'athani an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi haja fa ajnabtu falam ajid al-ma. Ammar ibn Yasir, Allah ya kare yarda ga Ammar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tayar da ni a matsayin dan aike fi haja, domin wata buƙata. Fa ajnabtu, a cikin halina na tafiya sai janaba ta same ni. Falam ajidil ma, sai ban samu ruwa ba da zan yi taimama. Fatamarragtu fi sa'id, sai na yi birgima a cikin ƙasa, kama tamarragu dabba, kamar yadda dabba take birgima. Thumma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, Sai da na dawo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa zakartu zalika la, sai na ambata masa wannan abin da ya faru, cewa ga abin da na yi, da na yi janaba kuma ba ruwan wanka. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kaico, ai ka wahal da kanka. Inna ma yakfika an taqula biyadaika hakaza, ai abin da ya isan maka shine kawai ka yi haka da hannunka. Yana yin haka, thumma daraba biyadaihi al-arda, sai Annabi sallallahu alaihi ya bugi ƙasa da hannayensa duka biyu, darbatan wahida, bugu ɗaya kaɗai yayi. Thumma masaha shimala ala al-yamin, yana ɗago hannayensa sai ɗauki hannun dama ya ɗora akan na, thumma masaha shimala ala al-yamin, sai ɗora hannun hagu akan na dama. Wa zahira kaffaihi, sannan kuma sai ya ɗora hannunsa akan saman tafukansa. Bi ma'ana da ya haka yana ɗagowa sai ya haka, sai ya juya, sai ya shafa bayan hannu. Kun gane, bayan ya shafa ciki kenan. Wa wajhahu, sai ya ɗago hannun kuma ya shafa fuskarsa. Da wannan bugu ɗayan da yin nan ya shafa hannun hagu da dama tare, sannan ya shafa fuskarsa. Kaffaihi iya zuwa nan, zuwa ina? Zuwa wuyan hannu. Sannan sai ya shafa ina? Fuskarsa. Muttafaqun alai, Imamul Bukhari da Muslim duka sun yi haɗin gwiwa wajen fitar da wannan hadisi. Wallafzul Muslim, wannan da kaji haka yake a cikin Sahihu Muslim. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a cikin wata riwaya ta Imamul Bukhari akwai cewa wa daraba sallallahu alaihi wa sallama bi kaffaihi al-arda, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya bugi ƙasa da tafukansa. Da ya ɗago hannunsa, hannunsa ya ɗauko wasu abubuwa na yayi ko bunu ko na abu na dauɗa wanda bai kamata ya shafa a fuskarsa ba mai daraja. Wa nafakha fihi ma, sai hure saboda yayi da wani abu da yake na datti, don ba ce a yi taimama don wai a yi datti ba, don haka duk dattin sai hure. Thumma masaha bihi ma wajhahu, sai fara shafa fuskarsa, wa kaffaihi, da kuma hannayensa tafuka guda biyu. An ji wannan hadisi? A cikin wannan hadisi an ji kalmar ajnabtu, bi ma'ana asabatni janaba. An ji kalmar tamarraghtu fi sa'id, bi ma'ana taqallabtu fil ardi hatta amamtu badani biturabi kama taf'alu dabba. Da ya ce an taqula biyadaika, bi ma'ana an taf'ala biyadaika, ana amfani da lafzul qawl wal muradu bihi al fi'l. Da ya ce ash-shimala ala al-yamin, yana nufi al-yad al-yusra ala al-yad al-yumna min batini kaffaihi. Wa zahira kaffaihi yana nufi wa masaha zahira kaffaihi. Wanda ya ruwaito wannan hadisi shine Ammar Ibnu Yasir Ibnu Amir Ibnu Malik Abul Yaqzan Al-Ansi Al-Makki. Ɗaya ne daga cikin jigajigan masu daraja a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, kuma suka halarci kusan dukkan yaƙuƙuwa tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi na musamman ne a cikin sahabbai, ba shi kaɗai ba, har da iyayensa, musamman mahaifiyarsa ita ce Sumayya, wadda shahararriyar nan ce da ake ce mata awwalu shahidatin fil Islam, mutumin da ya fara mutuwan shahada a wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifiyar Ammar kenan, mahaifinsa kuma Yasir. Dattijai ne dukansu waɗanda suke da bayi ne, saboda haka ba wasu masu daraja ba ne a garin Makka, amma darajar musulunci da darajar manzan Allah sallallahu alaihi sallama ta ɗaukaka su yanda suka fi masu daraja daraja. Don shi Ammar da kansa yake faɗa, kamar yadda Bukhari ya rawaito, yake cewa ni ɗin nan Ba daga baya na zo ba, ni yan fari-fari ne. Ya ce na zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na samu ba kowa a tare da shi sai mutum biyar kadai. Ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ma'ahu wa laysa ma'ahu illa khamsa, illa khamsatu a'bud, bayi ne kawai guda biyar, wa imra'atani wa Abubakar, da mata wasu guda biyu da Abubakar, sauran bayi ne. Yana nufi irin su Bilal, irin su Zaid, wayannan su ne wanda suka riga shi, sai shi ya shigo. Kuma shigowansa musulunci yana cikin waɗanda suka samu wahala a farkon musulunci. Ya jikkata ƙwarai da gaske, amma ya yi haƙuri saboda ƙarfin imaninsa. A kan idonsa aka kashe mahaifinsa da mahaifiyarsa saboda musulunci. Ibn Majah ya ruwaito, Albani ya hassana cewa daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce farko-farkon mutanen da suka iya suka nuna musuluncinsu a farko a fili a gaban kafirai, kowa yana ɓoye nasa, mutum bakwai ne kaɗai suka iya. Ya ce Ammar yana cikinsu. Daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Abubakar, sai shi Ammar, sai mahaifiyarsa Sumayya, sai Suhaib Arumi, sai Bilal, sai Al-Miqdad ibn al-Aswad. Ya ce amma abin shine duk sauran suna da kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kariya don ana tsoron taba shi saboda Abu Talib. Abubakar ana tsoron taba shi saboda shi kansa da jama'arsa, don mai kuɗi ne kuma yana da jama'a. Ana tsoron taba sauran saboda suna da wasu da za su tsaya musu. Ya ce amma Ammar bai da kowa, haka shi yasa yana cikin waɗanda suka wahala. Abu Jahal ya sa an ɗaure mahaifiyarsa, ita ce Sumayya, ya zo yana zaginta akan musulunci. Ta ce ai ba da wasa nike ba. Ya ɗauki mashi a hannunsa ya rinka cakka mata a gabanta, in ya cakka sai ya murza, da haka ya kashe ta. Wannan shine Abu Jahal. In kana kwatanta irin wancan zamanin sai ka ce kai, wato dafa haka musulunci yake. Amma yanzu duk wannan garaɓasar da take cikin musulunci, a ce kawai kar ka yi kaza ne, amma mutum ya gagara. A ce ka yi kaza ne ko a ɗakinka ka yi, amma mutum ya gagara. A zo ana rigima da mutum akan wani abu ƙalilan wanda da kuɗinsa zai iya yi a wayarsa, a tafin hannunsa, yana kwance akan gadonsa kafin ya kwanta, ya yi wa musulunci wani abu da ɗan kuɗinsa wanda har kawai zai danna da yatsunsa ya gama. Wani shi kuma ba kuɗin ba ne, ransa ya bayar a inda ya halatta ya ɓoye ran, ya halatta ya ɓoye musuluncin, amma ya ce musulunci yana da tsadan da ya fi ƙarfin a ce sai ya yi shi a ɓoye zai fito. Ba kuma namiji ba fa, mace. Akan wannan musuluncin ta yarda a ɗauko mashi ana sawa a gabanta ana murzawa, kuma wallahi bai sa ta ta canza ba har ta bar duniya, a gaban ɗanta, a gaban mijinta. Allah ya kyauta. Allah ka yarda da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Ammar an riƙe shi, an riƙa masa azaba. Suka ce wannan ba za mu kashe shi ba tunda yaro matashi ne. Irin abin da aka yi wasu Bilal, aka riƙa masa azaba, aka ɗauko kayan ƙarfe sai aka sa musu, sai aka shanya su a rana. Kayan ƙarfe, ku tuna da irin yanda ake cikin tsananin zafin rana a irin wancan wurin. Sai a kawo rigar ƙarfe sai a sa, sai a mammanna masa a jikinsa, a cire masa kayansa, sai kuma a bar shi a rana haka. Ba maganan gumi yake ba fa, ƙarfe ne a jikinsa. Kuma ana masa azaba, suka ce yu'azzabu hatta la yadri ma yaqul. Za a yi ta masa azaba har sai ya fita a hayyacinsa, bai ma san me yake cewa ba. To a ƙarshe dai da ya ga an kashe iyayen saura shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ya gansu, ya ce sai dai haƙuri Alu Yasir.
Fa inna maw'idakumul janna, sai dai mu haɗu a aljanna, ba abin da zan iya muku, ku yi haƙuri. Haka suka yi haƙuri kuma suka cika a haka. To ɗan da ya ga haka shi sai ya ce ya janye, sai ce shi ya janye, ka janye, na janye. To sai ka zagi Muhammad, sai ya zage shi. Sai ka zagi Ubangijinku, ya zage shi. Sai dawo yana kuka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ba su fa bar ni ba har sai da na zage ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe ma an tare ka ka zage ni. Ba ku ji abin da annabi ya masa kirari da shi a gaba. Wannan sahabi yana da waɗansu darajoji da yawa. Na farko dai shi yana cikin sahabbai 'yan kalilan da tun daga yaƙin Badar har zuwa yaƙin ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji duk da shi aka yi, bai taɓa yin fashi ko guda ɗaya ba. Sannan kuma tun kafin a zo Madina, shi Ammar ya yi hijira zuwa Habasha ma, aka dawo kuma ya hijira zuwa Madina. Shi komi in kaji an ce an yi, to ko ka samu Ammar shine babban misalin ka cewa an yi tare da shi. Abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi har ya ce da shi ko gobe suka sake tsare ka, ka zage ni, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya shaida cewa shi kalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa ta nutsu da imani. Wannan imanin ita ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta ta da cewa muli'a ammarun imanan ila mushasha. Ya ce ai Ammar ya cika da imani, irin imanin da ya gaurayu da jini da tsoka, irin imanin da ya haɗu da ɓargo da ƙashi, irin imanin da in ka ce za ka cire sai dai ka cire mutumin gaba ɗaya, ba inda za a iya tiyata a ciro imanin a bar shi. Shi ne ma'anan muli'a ammarun imanan ila mushasha. Shi yasa al-Imam al-Munawi yake cewa ya'ni ikhtalata al-imanu bi lahmihi wa damihi wa azmihi wamtazaja bi sa'iri ajza'ihi imtizajan la yaqbalu tafriqa. Sannan kuma yana daga cikin falalolinsa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da cewa mu yi koyi da Ammar. Ya ce mana a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito kuma Albani ya inganta daga Hudhaifa ibn al-Yaman, ya ce kunna julusan inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqala, wata rana muna wurin annabi sallallahu alaihi wasallam muna zaune, sai ya ce da mu inni la adri ma qadru baqa'i fikum, ya ce ni ban san nawa ya rage mun ba a cikin ku, amma dai ina gani na kusan tafiya. Yace amma Allah bai nuna mun ranar mutuwa ta ba, don haka ni ma ban san ran da zan bar duniya ba, saura nawa ban sani ba. Yace amma faqtadu bil ladaini min ba'di, idan na bar duniya to ku yi koyi da mutum biyun nan da suke bayana, wa ashara ila Abi Bakarin wa Umar. Sai ce in bana nan ku yi koyi da wannan da wannan, sai nuna Abubakar sai Umar. Wahtadu bi hadi Ammar, ya ce in kuna neman shiriya kuma to ku rinka duba yadda Ammar yake yi, shiriyarsa na yarda da ita. Wa ma haddathakum ibn Mas'ud fasaddiqu, duk abin da kuka ji Ibn Mas'ud ya baku labari kuma ku gaskata. Kowa annabi ya raba masa nasa sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya sa mutum ne wanda yake da gudun duniya da tsantseni, mutum ne wanda domin daga baya har gwamna ya yi, amma yana gwamna a Kufa, rubiyan da girman Kufa take a cikin daular musulunci a zamanin Umar ɗan Khattab. Amma Abdullahi ibn Huzail, Abdullahi ibn Abil Huzail ya ce ni da kaina na ga gwamna Ammar ya je kasuwa cefane, kuma ya ɗauki hatsin da ya auna ya ɗora a bayansa, yana tafiya zuwa gida, ana ka kawo, ya ce wannan harkar iyalina ne.
Wannan ba harkar gwamnati ba ne, don haka baya cikin abin da za a taya ni. Ina zo ne aiki official sai in bayar a yi, amma aiki na wannan nawa na kaina ne. Sannan kuma yana da wara'u ƙwarai da gaske akan maganar al'amuran addini, bayan yadda yake da tsantseni akan maganar duniya da yadda an bashi wani responsibility ya ga ya gama lafiya, har kuma maganar addini. Don an zo tambayarsa, yana ɗaya daga cikin mujtahidai, kamar yadda wannan hadisi zai nuna, tun manzon Allah sallama yana da rai ya yarda masa da ya yi ijtihadi. Amma bayan Annabi sallallahu ko duk da cewa ya ce ai koyi da shi, amma aka zo wasu suka zo tambaya, ya sahabin manzon Allah sallallahu mai hukuncin kaza? Sai ce da su, hal kana hadha ba'du, abin da kuke tambaya na ya faru ne ko kun kirkiro ne da kanku kawai? Qalu la, suka ce a gaskiya dai kan bai riga ya faru ba. Sai ce fada'una hatta yakun, ku bari sai abun ya faru kafin ku tambaye ni. Duk abin da bai faru ba ni bana ba da amsa akai. Sannan kuma waɗanda suka san shi sun ce mutum ne da yake yawan shiru, baya da yawan magana. In ka ga yayi magana to sai ya auna kuma abun ya dace ya faɗa kafin ya faɗa. Suka ce za ku iya zama a daɗe da shi, amma za ka iya ƙirga sau nawa ya yi magana. Ka san yawan magana yana kashe mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai abin da ya fi halaka mutane ma sama da wannan abin ne, wannan abin harshe. Shi yasa a madadin ka faɗa a ce za a tambaye ka kuma gaskiya ka faɗa, gara ka yi shiru ma dama ba a tambaye ka ba balle. Ka faɗi gaskiya, ka faɗi mai kyau. Ka je Allah yana tambayan ka ana ce eh gaskiya ne, ai gara ka yi shiru, kaga ba ma za a tambaye ka ba, magana ta ƙare. In za ka yi magana ka yi tasbihi, in kuma za ka faɗa wa ƙulu ƙaulan sadida, ka tabbatar mai kyau za ka faɗa. Amma ko mai kyau ɗin ma sai an tambaya, balle mara kyau. Sannan kuma shi daga cikin falalolinsa shine da shi ake gane su wane ne lokacin da aka yi rigima ta fitinan nan da ta faru tsakanin sahabbai, su wane ne daidai, su waye suka yi kuskure. Da Ammar ake ganewa. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ake aikin ginin masallacinsa, sai ko yana ɗauko bulo ɗaya ya kawo ya aje, ana aiki. Annabi ma sallallahu alaihi wasallama yana ɗauko bulo yana ajiyewa, kowa ɗaya yake ɗaukowa, amma Ammar yana ɗauko biyu. Manya-manyan bulo ne aka gini da su, saboda suna yin bulo ɗinsu da dutse ake yi a yayyanka da sauransu, sai a haɗa da tubali wanda za a yi. Kowa yana ɗauko ɗaya, amma yana haɗa biyu yana ɗaukowa. Shi ya Rasulullah, ba za ka yi aiki muna ganin ka kuma muna yi daidai da kai ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da shi ya ce haba Ammar, saboda Annabi yana son sa, sai zo yana kaɗe masa ƙurar kansa, yana ce haba Ammar. To shine Annabi ya ji tausayinsa sai ya faɗi wani sirri, ya ce wai ha Ammar taqtuluhu fi'atul baghiya. Ce Allah sarki Ammar, yan tawaye ne za su kashe shi. Kaga dalili ne ya ce ka gan shi yana ta ƙoƙari, amma a hakan wasu a hakan za su ga cewa shi ma abun kisa ne. Ya ce yan tawaye har kashe shi za su yi. Ammarun yad'uhum ila Allah wa yad'unahu ila an-nar. To haka kuwa aka yi. Shi yasa lokacin da aka zo rigiman nan na tsakanin ɓangaren Ali ibn Abi Talib da ɓangaren Muawiya ibn Abi Sufyan, dukansu Allah ya yarda da su. Wannan rigima ta siyasa ta yi zafin da har an yi yaƙi, an zare takobi, ana ta yaƙe-yaƙe saboda wani munafunci da waɗansu suka shirya waɗanda su ba sahabban ba ne, don sahabbai ba sa munafunci. Amma idan shaiɗan ya zo yana iya shiga cikin kowa, ma min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, har tsakanin annabawa shaiɗan yana iya shiga. To sai ya shiga cikin sahabbai sai ya haɗa su faɗa. Amma waɗanda suka ruruta rigimar har faɗan ta taso su ba sahabbai ba ne, su bukatan suna so su cimma wata manufarsu ta tattalin arziki ko ta siyasa. Don haka sai suka riƙa zuga Muawiya. A ƙarshe an gama sulhu cewa ba faɗa za a yi ba, su kuma kawai sai aka ji har an fara faɗa an har sai suka kawo hari, suka fara dukan waɗannan, waɗancan suka fara dukan waɗannan. Sai bayan an zauna fa an gama yarjejeniya cewa ba yaƙi, Shikenan sai waɗanda suke ne su ce kaga ashe su sun fara mana bayan duk zaman nan da aka yi, dole mu tashi mu kare kanmu. Waɗancan ma sun fara akan dole mu tashi mu kare kanmu. Zuwa suka yi mitin a gefe, mutanen Ali suna nan, mutanen Muawiya suna nan, sai suka rabu biyu, sai suka ce mu rabu biyu mu fara dukan waɗancan, mu ce waɗancan ne suka zo, kaga dole su taso ai waɗannan ma haka. Shi yasa da aka taso sai waɗannan wanda suka fara duka suka shiga cikin waɗancan, sai aka yi ta can gasu can, sai aka bi su, waɗannan ma gasu, sai aka fara faɗa. Kun gane maganar? To amma duk da haka Ammar da ya zo sai ya zaɓi ɓangaren Sayyidina Ali, sai ya tsaya a ciki, ya ce za mu yi yaƙi kuma za mu tsaya saboda Allah, kuma muna ji cewa nan ne inda daidai yake kuma nan ne gaskiya take. Shi yasa har aka zo aka kashe shi. Kuma waɗanda suka kashe shi dama suna da manufa da yawa daga cikin waɗanda za su zo su yi kisan ba sahabi ba ne, waɗanda suna gani dama su haushi suke ji, irin waɗanda suka kashe Uthman ɗin kuma suka dawo suke so kuma a kashe sauran sahabban. Ina fata an fahimta. Irin su ne suka sarƙafe a nan suna a sai an ba mu jinin Usman, kuma su suka kashe Usman ɗin. Ina fata an gane wannan. Su suka ruruta abun, aka zo aka yi, suka zo suka kashe shi. Kuma lokacin ma yana tsoho ne, amma ya ce shi ba zai bar jihadi ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jihadi, shi a ciki zai ci gaba. Don haka shi yasa da aka soke shi kafin ya cika sai ke wasiya yana cewa idfanuni fi thiyabi fa inni muhasib. Yace wannan tufafin da a cikinsa aka soke ni, jini na yana zuba akan tsare gaskiya, ya ce da shi za ku binne ni saboda zan kai ƙara wurin Allah da wannan tufafin. Kuma haka aka yi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib shi yasa aka haɗa shi, ba a cire masa kayansa ba, kuma ba a yi masa wanka ba, kuma yanda ya wasiya na haka aka binne shi a inda aka yi yaƙin Siffin, shekara ta 37 kenan bayan hijira, lokacin har ya kai shekara 93. Allah Ubangiji ya ƙara yarda ga Ammar ibn Yasir. Hadisin da aka karanta mana cewa yayi Ammar ibn Yasir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi wani assignment. Da ya tafi sai janaba ta same shi a hanya, ta yi mafarki yayi kenan. Don haka sai ya zo ya tashi zai yi wanka. Da zai yi wanka kuma ba ruwa. To sai ya ce to yanzu ya zai, kuma ga lokacin sallah yayi. Sai ce bari ya bawa kansa fatawa. Ayar da ta zo tana magana akan taimama, tana magana akan taimama ne a madadin alola. Na fata an fahimta. Don haka shi a fahimtarsa taimama tana shar'antuwa ne idan alola ne baka da shi, idan alhadathul asgar ne, don haka za ka yi taimama. Amma alhadathul akbar da dole sai an yi wanka babu shi. Bai san wannan hukuncin ya ake yi ba. Sai yi kiyasi, sai ce tunda aka ce a wajen alola a shafa hannu da fuska, sai ɗauka cewa a wajen wanka kuma sai a shafa ko'ina. Ai kiyasi ya yi ko? Sai kwanta kawai a ƙasa, sai fara birgima, sai ya yi ta nan, sai ya yi ta nan, sai ƙasa ya taɓa ko'ina, sai tashi sai ya sallah. Allah ya ƙara yarda gare shi. Yana zuwa sai ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi a cikin report ɗin da ya bashi na tafiya, sai ya gaya masa har da cewa ga abin da na yi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a akai ko ai ba sai ka kai haka ba. Ai irin wannan taimamar da ka san ana yi wa alolan irin ta ake yi wa wanka. Saboda asalin manufar ba ita ce wai sai ka yi Allah ya maka keke da keke ba. Allah yana so ka nuna ka yi ibada ne. Don haka ita kanta alolar ai ba a ce a yi shafan kai ba, ai ba a yi shafan kunne ba, ai ba a shafan kafa ba, hannun kuma ai iya nan aka shafa. Don haka tunda a wajen alola aka shafi tafin hannu da fuska kadai, to a wajen wanka ma ya wadatar.
Haka kawai za ka yi. Sai ya ɗaga, ya ɗauki hannunsa a ƙasa, sai ya shafa tafukansa, ya shafi fuskarsa, ya ce masa shikenan, ya wadatar. Daga yau Ammar ya koya. An fahimta? Mu je fa'idoji. Ta ɗaya, taimama ba tana madadin alola ba ne kaɗai. Taimama tana madadin alhadathul asghar da kuma alhadathul akbar. Duk abin da zai wajabta maka sai ka yi wanka kafin a yi ibada, kamar janaba, kamar haila, kamar nifasin mace ya ɗauki, kuma babu ruwan da za a yi wanka, to sai a yi taimama a madadin wankan. Kuma tun da an ce ya zama wanka, to ai mun karanta a baya cewa alola ya narke a cikin wanka. Don haka ba sai ka yi haka wa wanka sai ka sake haka wa alola ba, a'a, a cikin kowane wanka akwai alola. Don haka tun da haka ya zama madadin wanka, to kuma ya zama madadin alola ma. Idan kuma alolar ce, shikenan, duka iri ɗaya ne. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce wannan hadisi ya nuna mana, ya koya mana a aikace ya ake yin taimama. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai nuna da kansa, bai ce masa ka yi kaza ba, sai ce an taqula biyadaika hakaza, ga yadda za ka yi, sai ya nuna mana. Wannan kuma ba yana koyawa Ammar ba ne kadai, sai ya koyar a gaban jama'a. Don haka mu ma sai zama yana koya mana kenan. Don haka ya ake taimama? Gashi nan. Idan ka zo za ka yi taimama, akwai janaba a jikinka, kuma baka da lafiyar da za ka iya amfani da ruwa, ko akwai haila a tare da ke, kuma akwai ruwan amma kuma kina da wata matsalar da ba za ki iya amfani da ruwan ba. Ciwon ƙaiƙayi yana iya sa a hana ka amfani da ruwa. Ciwon ƙuna yana iya sa a hana ka amfani da ruwa. Wani raunin da ya sa aka ɗaure maka wani wuri yana iya sa a ce ba za ka yi amfani da ruwa ba. Ko kuma a ce ga ruwan amma baka isa ka taɓa shi ba saboda sanyinsa da kuma sanyin yanayi. Ciwon bai riga ya faru ba, kamar na mai ciwon ƙaiƙayi ko mai ƙuna, amma ana tsoron kar ya faru domin in kai zaka kamu da mura. Allah kuma bai kawo sallah don a yi mura ba. Allah yana son kowa ya lafiya ne, kuma Allah bai kawo ibada don ya wahal da kowa ba. Don haka idan ka tabbatar da cewa yin amfani da ruwa zai kawo maka wani ciwo, tsammani kawai kake, ba wai sai ka tabbatar ba, sai ka tambayi likita in dai kaza zai, a duk ba wannan. Kana tsammani shikenan ka sauke wa kanka. Ina fata an fahimta. Kawai sai ka zo ka samu ƙasa, sai ka fito waje ƙofar ɗaki idan ƙasa ne, ko ka fita ƙofar gida idan akwai ƙasar, ko kuma ka ɗauki wani abu a ƙasa wanda ba ƙasa ba idan a ƙasa yake, kamar me? Dutse, kamar me? Yashi, kamar me? Duk wani abin da yake shine a ƙasa a wurin wanda amma ana iya ɗaukansa, kamar ka ɗauki cebur sai ka ɗebi yashi ka shiga da shi, ba dole sai ka yi a daidai wurin ba. In dai an samu ƙasa kuma saman ƙasa kenan wurin. Idan kuma saman ƙasan wurin ciyayi ne amma shine ƙasar wurin, ana fahimta? Wannan ciyayin ɗanye ne kamar irin na grass carpet, ko busasshe ne kamar a cikin gona, yayi ne amma ba wata ƙasar sai wannan. To wannan shine fatayammamu sa'idan tayyiban a wurinka. Kawai sai ka tsugunna, sai ka ɗora hannunka haka manzan Allah su salama yayi. Kuna gani ko? In ka ɗora hannunka sai ka ɗago. Wannan hannun da ka ɗago, idan akwai yayi to ba yayin ne ake nema ka shafa ba, hannun ko ake so ka shafa bayan ka taɓa ƙasa. Da kai hakan nan ka ga ƙuran a jiki ko baka ga ƙuran ba, ba damuwa, ba ƙuran ake so ba. In ma ka ɗauko ƙuran kai kuma kai wanka ka shafa mai, ka gana ma ka kaɗe. Na fata an fahimta. Bukatar ita ce ka yi ibadar ka ɗora hannunka ka yi haka. Kuna fahimta? In ka shi yasa Annabi sallallahu ya hure. Don haka ba wai duk abin da ka taba ake so ka yaba a fuskanka ba, ba an yi ne don a kazanta ka ba, an yi ne don a tsarkake ka. An fahimta ko? Don haka kana ɗagowa haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara ɗora hannun hagu, yana yin haka sai haka. Kana ɗagowa kawai sai kai haka. Ba a ce wai dole sai ka haɗa su yanda ba za ka raba ba, in ka raba an samu matsala, duk yanda kai yayi. Kuna fahimta? Kana ɗagowa sai ba wani takurin da zaka yi ta haka kana ta wani abu, in ka raba ya ce bari ka sake, ba wannan duka. Kana yi kawai sai ka ɗago hannunka sai ka ɗora hagu akan dama.
Sai ka yi haka, ka shafa baya bayan ka shafa ciki. An yi wannan ɗaya kenan. Ba za ka sake buga ba, kawai sai ka yi haka, sai ka shafa fuskar ka, bari shafa, sai ka shafa fuskar ka haka. Ya shafu ko bai yi ba? Kawai sai ka haka, sai kabbara kenan, ka gama taimama. Wannan taimamar ta ɗauke maka ɗebo ruwan wanka, ta ɗauke maka buɗe banɗaki da shiga, ta ɗauke maka zuba ruwa ta sama a fara da ina, duk wannan abin taimamar ta wadatar. Sannan kuma ta ɗauke maka alola da farillansa da sunnoninsa da mustahabbansa, duk wannan an gama shi. Sauƙi daga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine addininmu na musulunci. Kar kowa ya takura wa kansa. Allah ya kawo sauƙi kuma haka yake ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Kowa ya gane taimama? Haka ne. Fa'ida ta gaba ita ce wato sahabban manzan Allah sallama abun koyi ne akan yadda suke mai da hankali akan sallah. In wani ne wallahi dan ƙarami excuse nan zai saba ma zai yi sallar ba. Yanzu wata kawai an ɗauke ta a mota ne daga nan Bauchi za a je Kano ko za a je Sokoto, wallahi ba za ta yi sallah ba sai an isa Kano, saboda ita mace ce, kuma in ta fita a na za ta yi sallah, kuma ita wace ce, sai a isa sai bayan isha sai ta ce ai ba ni ban yi ko ɗaya ma ban yi sallar ba, sai ta yi azahar, ta yi la'asar, ta yi magariba, ta yi isha, kuma gashi ana jiran ta za a yi fira, ka san dai sallar nan ba zai samu yadda ake so ba. Saboda haka su sahabbai ba sa wasa da sallah, ko menene ake ciki wallahi sai an yi sallah. Ba uzuri ba ne don kana halin tafiya ka ce sai ka isa za ka yi sallah, ba uzuri ba ne ka ce ana wani aiki sai an gama, ba uzuri ba ne a ce ana wani assignment. In dai lokaci zai fita to kawai a yi sallah a kowane yanayi. Shi yasa shi fa kaga bai ma fa san yanda ake yi idan akwai janaba ba, amma wallahi sai da ya sallah. In ya so annabi ya ce ya sake, shi dai Allah ba zai kama shi cewa bai yi sallah ba. Sai je faɗa in zan sake a ce in sake, manzon Allah sallallahu alaihi bai ce ya sake ba, sallarsa ta yi a haka. Kar ku riƙa wasa da sallah ƴan uwana, kar ka yi wasa da sallah wallahi. Damar da ake da ita a yanzu amma bai samu irin ta ba, ba a babur ya tafi ba, ba a mota ya tafi ba, ba a wane ne ba, ballanta naka ce zai ƙara speed da ƙarfi, zai je wuri kaza zai samu inda akwai ruwa, zai je wuri kaza inda akwai inuwa, zai je gari kaza akwai masallaci, ba agogo yake da shi ba balle duk irin waɗannan bai da su, ko yanzu duka Allah ya baku. Ba waya yake da shi ba balle ka ce zai kira manzon Allah sai ya ce yaya to annabi ya gaya masa, shi kawai da kansa ya ce sallah, sallah ta fi ƙarfin wasa, inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta, kawai ce bari ya yi ta duk yanda ya samu, in ya je a gyara masa in akwai gyara. Kai yanzu komai Allah ya sauƙa maka. Fa'ida ta gaba ita ce da Ammar yake cewa lam ajidil ma, sai ban samu ruwa ba. Da yake ce na nemi ruwa ban samu ruwa ba sai na yi taimama, dalili ne da yake nuna cewa ba koyaushe ake taimama ba sai ka rasa ruwa. Karka ce kawai duk na gwada nan bari ka gwada kai ma. Ka tashi kawai ka ji kana ɗan jin sanyi, ka ji kana jin a'a, sai in ka kai cikin masu uzuri, don wasu na da sakaci. Wannan abin da na faɗa ba na ba da lasisi wa kowa ba ne, sai wanda ya san uzurinsa ya kai yayi. Bai samu ruwa ba ko ya samu ruwan amma ba zai iya amfani da shi ba, shi muke magana. Amma ba ɗan dalilin da bai taka kara karya ba mutum ya ce ai na yi taimama na yi sallah, sai ka sake. Fa'ida ta gaba ita ce Ammar ya yi ijtihadi da kansa, ya bai jira ya zo ya tambayi annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Malamai sun yi saɓani cewa shin sahabbai suna iya yin ijtihadi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su da karan kansu? Sannan suka zo suka yi saɓani cewa shin annabi ma yana ijtihadi ko sai ya jira Allah ya ga masa yadda zai yi? Duk wannan babi ne a cikin usulul fiqhi, amma dai abin da ya fi rinjaye shine sahabbai suna yin ijtihadi, kuma sun zo sai su gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya ba su dama su riƙa yi, domin Allah ya ce fa'tabiru ya ulil absar. Da haka ne ya koya musu yanda su ma za su yi ƙoƙarin su ta yadda koda baya nan Za su iya gwadawa. Kuma haka ake so malami ya riƙa gwada wa ɗalibansa yadda za su iya ƙoƙarin yin wani abu da kansu. In ka zo koyarwa aka kawo littafi, sai ka gwada wa ɗalibi, ka ce ya gwada fassarawa. In ya gagara sai ka ɗaga, zai fi sa ya gane cewa kana so shi ma ya iya don ya yi wa wasu ne. An gayyace ka wani wuri ba ka samu zuwa ba, ka turo ni kai ma ka ce je yi. Daga baya in ya tura maka, ka saurara ka ji, ka ce kayi daidai a nan, kayi kuskure a nan. Duk yana cikin yadda ake gina wani. Kana liman, wata rana wani mamun, wani na'ibinka, wani mamun ka tura shi, shi ma yayi. In akwai kuskure, ana dan jin wani dan haka haka ko nauyi ake ji a kafaɗa, shi ma ya ji yanda ake ji. To da haka da haka ake gina wasu. Shi yasa Annabi sallallahu bai cinye shi kadai ba, wai sai ce kar kowa abu sai ya zo ya tambaye ni. A'a, shi yasa da ya je Annabi ya ce masa, wa ya ce baka jira ka zo ka tambaye ni ba? Sai ya ba shi dama, sai da ya gama sai ce ai ba sai ka yi haka ba, ba magana ta kare ba. Gashi yanzu ya zo ya faɗi daidai din. Inda bai gwada ƙoƙarinsa ba, da ba za mu gane cewa ya ake yi ba. An fahimta ko? Shi yasa ake samun irin wannan da yawa, da yake sun san Annabi sallallahu ya ba su dama. Ga maganar hadithin Banu Quraiza, la yusalli anna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza, suka sassaba kuma Annabi bai ce kowa ya laifi ba. Sannan ga maganar Amr ibn al-As, ya tashi da janaba kuma shine liman, kawai sai ya taimama, sai ya sallah abinsa a haka, sai ya ja mutane sallah. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce masa, kai ka yi sallah, ka limanci wa mutane, a sallaita bin nasi junuban ya Amr, ka ja mutane sallah kana da janaba? Sai ce, ya Rasulallah, qad ra'aytu Allah azza wa jalla yaqul, ina da aya. Ya Rasulallah, Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku halaka kanku da kanku. Shi yasa na ga in na zuba ruwa a kaina a irin wannan yanayi, ya Rasulullah, za a samu matsala, ni ko ba ni so a samu matsala. Sai manzo Allah ya ce kai daidai. Dama bai tambaye shi don ya titsiye shi ba, ya tambaye shi ne don ya ga yana da hujja. Haka don an tambaye ka hujja ba matsala ba ne, titsiye shi ne matsala ko? Madalla. Fa'ida ta gaba ita ce, wato da Annabi sallallahu alaihi sallama bai cewa, amma duk da cewa ba daidai ba, ai kun ji manzo Allah bai yi magana akan a ka faɗi ko ka yi kaza ba. Ya nuna cewa an ba da mutum ya yi ijtihadi idan dai har ya samu, in ya har kai irin wanda zai iya ijtihadi. Malamai suka ce musulmi sun kasu kashi uku idan abu ya zo maka sabo irin wannan, irin yanda abu ya samu Ammar ɗin nan. Na fata an fahimta. Suka ce mutum na farko shine wanda ya kai martaban ijtihadi, shine wanda shi da kansa zai iya duba nusus, ya shiga tsakaninsu ya fitar, yana da malaka ilmiya da yanda zai iya ganewa ta hanyar saninsa akan usulul fiqhi da sanin yanda ake shiga cikin nassi ai istinbati a ciki. To wannan idan abu ya same shi irin haka, kar ya tambayi kowa, kar ya buga waya wa kowa, yayi istinbadi da kansa, yayi ijtihadi, ya ba kansa amsa, sai yayi aiki irin yanda Ammar yayi a nan, in ka kai wannan matsayin. Mutum na biyu shine ɗalibin ilimi. Shi kuma ɗalibin ilimi bincike aka ce yayi. Shi mujtahidi ba sai yayi bincike ba, don a lokacin yana da su a kansa. Na fata an gane. Shi kuma ɗalibin ilimi sai bincike, sai ga maganganun malamai, maganganun malaman fiqihu, ko ya tambaya wane, in yi ji bai gamsu bai tambayi wane, sai ya haɗa, sai ji waye dalilin sa yafi ƙarfi, ko ya karanta sai ji masabar Malikiya ta ce kaza, Hanafiya ta ce kaza, Shafi'iya ta ce kaza, sai ga wanne ne yafi ƙarfin dalili. Saboda dukkan su kowa yana so ya riƙe hannunka ya kai ka wurin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ji waye yafi daidai, waye fi shortcut inda za a je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɗauka. Ina fata an fahimta. Ɗalibin ilimi kenan. Mutum na uku shine ami, ko wanda ake ce masa muqallid. To wannan shi malamai sun yi ijma'i, kamar yadda Ibnu Abdul Bar ya faɗa cikin At-Tamhid, cewa irin waɗannan su za su jira sai abin da malamin su ya ce, malamin ka in particular. Kuma kar ka rinka raba kan malamai kana haɗa su faɗa, ka tambayi wannan ka ji bai maka daɗi bai ka tambayi wancan. A'a, duk wanda ka tambaya ya gaya maka, in dai har malamin nan ka yarda da tsoron Allahnsa da iliminsa, to yana faɗa ya zama wajibi a kanka kawai. Shi yasa ka tambayi malami menene hukuncin na cewa matata na sake ta lokacin ina cikin tsananin fushi, sai malamin ya ce maka sakinka ya yi duk da kana cikin fushi, Saboda dama ba wanda yake yin saki yana dariya. Kowa ma ya saki dama fushi ne ya sa shi. Sai ka gaya mu wanda yake yin saki ana zaman lafiya yana cin dan wake kawai ya ce ya saki matarsa. Ai dama faɗa ake yi, ya yi fushi ne, shi ma ta ɓata masa rai ne. Ba ka saki ya yi. To bai halatta kuma a lokacin kuma kai buga wani, na tambayi wani ya ce mun kaza, kai me ra'ayinka? Yana neman sauƙi, yana so matar sai ta dawo. Shi yasa irin wannan mutum ya buga mun sai in ce tsaya tuku, ni ne last ko ni ne first? Yawwa, sai ka gane cewa wanne ne. In wanda yake so ya ɗana kai tambayi wani, in ce aka kira wani kawai daban ka tambaye shi. Ni in ka riga ka tambaye ni, ni dama yanka ɗaya ne akan maganan saki. Wanda ya saki uku uku ne, wanda ya saki yana fushi saki ne. Haka nake daɗa jaddadawa, duk mutumin da yake neman ragi a saki kare kira ni. Yawwa, ba na wasa da wannan ko kaɗan. Na fata an gane. Don haka shi muƙallidi kawai ana ba shi amsa sai ya aiki da shi. Kuma ba zai zo yana tatabbu'in ina ne yafi sauƙi, ina ne yafi wane ne ba. Addinin Allah ba abun wasa ba ne. Kuma kowa in ya baka tsakaninsa da Allah iya abin da yake kenan, sawa'un daidai yayi, sawa'un kuskure yayi, da kai da shi duka a wurin Allah kuna da hujja. Ina fata an fahimta. Shine fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Don haka dai waɗannan su ne fa'idoji da suke da alaƙa da wannan hadisi na Ammar ibn Yasir. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Sai hadisi na gaba ko? An Hisham ibn Hassan, an Muhammad ibn Sirin, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna sa'ida at-tayyib tahurul muslim wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin fa idha wajada al-ma'a falyumissahu basharatahu fa inna dhalika khairul lah. Kafin wannan hadisi zan tuna da wani abin da ya taɓa sami na wata rana, yanda zaka gane irin maganar hadisin Ammar yake aiki. Kowane mutum galibi irin wannan zai iya samunsa inda zai rasa ya zai yi, dole sai dai ka tambayi wani, in ko babu yanda zaka tambayi wani ka rasa yadda zaka yi. Na sha faɗa cewa na taso ne a jirgin sama daga Bangkok zan zo Alƙahira, tafiyar awa 10. Ana tafiya a cikin jirgin sama a cikin dare. Can ana sararin samaniya sai na ga wuri ya yi haske, alamar alfijir ya yi. Na ga wuri ya yi haske, na zauna, na je na yi alola, na dawo kan kujerata, na yi sallah asuba. To kun san kana ƙara gaba can, lokaci kuma yana ƙara yin gaba, mu kuma nan lokaci yana baya. Saboda haka yin ana dawowa nan lokaci yana baya ne. Bayan an gama, na gama sallah, sai na ga kuma ana ci gaba, duhu kuma yana dawowa. Da kuma inda ne har gari ya waye, ana dawowa kuma sai duhu, sai duhu, muna ƙara shiga duhu, sai na ga kuma an koma dare. Da muka zo muka sauka Alƙahira, sai muna nan sai na ji an fara kiran sallah asuba ta yi. Sai na ce to yanzu me hukuncin sallah ta? Asuba ta yi, kuma in dai lokacin sallah ya yi, Allah ya ce a yi sallah. Yanzu sallah zan sake sallar asuba ko kuma sallar asuba ta ɗazu ta yi? Ta yi. Kaga irin wannan shine baka isa ka yi ba sai ka yi, sai ka shiga ka yi sacin, ka samu a ijtihadinka da wace aya ko da wani hadisi ka dogara. Haka sai na yi ɗan iya sacin ɗin da zan yi a lokacin, sai na gano cewa sallata da na yi a ɗazu ta wadatar da ni, ba sai na sake sallah ba. Me yasa ba zan sake sallah ba? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah biyar ne kaɗai Allah ya wajabta mana. A cikin hadisul a'rabi da ya zo ya ce ya Rasulallah, gaya mun me Allah ya wajabta mun na salloli. Sai ce khamsa salawatin faradahunna Allahu alal ibad, sallah biyar ne, don haka ba na shida. Idan na ƙara sun zama nawa? Don haka na yi ɗaya yanzu, saura azahar da la'asar da magariba da isha. Ina fata an fahimta. Wannan kaɗai na shiga na samu shi kenan da dogara da shi. Idan ka ga baka da irin wannan, sai ka nemi wani ka tambaya. In ka ga duka ka rasa, Sai ka yi wanda za ka iya, daga baya sai ka tambaya irin yadda Ammar ya yi. In aka zo aka ce maka daidai, daidai ne, in aka ce maka kuskure sai ka sake. Ina fata an gane. Hadisin Abu Hurairah da muka karanta a yanzu, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sa'ida tayyib, ai ƙasa mai tsarki kam tahurul muslim, wurin tsarkin musulmi ne. Wa illam yajid al-ma'a 10 sinin, ko da shekara 10 zai yi bai samu ruwa ba, sai ta taimamarsa. Fa idza wajada al-ma'a, idan ya samu ruwa sai mene? Falyattaqillaha wal yumissahu basharatahu, a riwayar ku kenan. Sai ya ji tsoron Allah iya gwargwado abin da zai iya, wal yumissahu basharatahu, sai ya shafi fatarsa kawai da wannan ƙasar da ya samu. Fa inna dhalika khairul lahu, wannan shi yafi masa alheri. Malai ya ce wani hadisi al-Imam al-Bazzar ya rawaito a cikin sahihinsa, kuma Ibn al-Qattan ya ce hadisin ingantacce ne, ya ce amma na ga al-Imam ad-Daraqutni ya ce as-sawabu annahu mursal, ya ce abin da ya fi daidai shine wannan hadisi mursal ne daga Abu Huraira. Abu Huraira ne ya faɗa, bai ce Ibn Sirin, wato a asalinsa babu maganar Abu Huraira a ciki. Ibn Sirin ne kawai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ibn al-Qattan ya ce wa fi hadisi Abi Dharr, a cikin riwayar Abi Dharr wanda shi kuma ya ce da'if ne, wa huwa gharibun min hadisi Abi Hurairata wa lahu illa. Wal mashhur fil babi hadithu Abi Dharr alladhi sahahahu Tirmidhi wa ghayru. Ce wanda ya fi shahara shine akan wannan hadisin da ya zo ta riwayar Abu Dharr wanda al-Imam Tirmidhi ya inganta shi. Wannan hadisi dai a taƙaice hadisi ne wanda malamai da yawa daga imma sun inganta shi. Al-Imam Nawawi ya inganta shi a cikin Al-Majmu', Ibn Hajar ya inganta shi, Malam Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'i Tirmidhi. Don haka hadisi ne da za a iya aiki da shi cikin kwanciyar hankali insha Allah. Kaji kalmar as-sa'id shine ma sa'ida ala zaharil ard, wannan mun yi bayani. At-tayyib bi ma'ana at-tahir, tahurun ma yutatahharu bi, falyumissahu basharatahu ay falyasta'milhu litayammum bi an yamsaha kaffaihi wa wajhahu. To wani hadisi abin da yake cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk inda mutum ya samu ƙasa ko abin da ya bayyana a ƙasa ya ta yin taimamarsa sauƙi ne, ba wai na azahar da la'asar da magariba da isha kaɗai, ba wai na wuni ɗaya ko biyu ko sati ɗaya ba, ya ce ko shekara 10 za a yi ba ruwa, to kawai kai ta taimama abunka, ko ba lafiyan da za ka iya taɓa ruwa kai ta taimama abunka, ko sati nawa ko shekara nawa. An fahimta? Don haka wannan hadisi yana da fa'idoji. Na farko shine malamai sun yi ijma'i cewa baya inganta a yi taimama sai da uzuri, kamar yadda muka faɗa a baya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa illam yajidil ma, matuƙar koda baka samu, matuƙar baka samu ruwa ba, ko kuma ba za ka iya amfani da ruwan ba, kai ta taimama, amma kar ka ɗauka kuma za a yi taimama alhali babu uzuri. Fa'ida ta biyu ita ce malamai sun yi saɓani akan me ake nufi da as-sa'id, as-sa'idu tahir da Allah ya ce fatayammamu sa'idan Tehran. Mun yi wannan a cikin darasi na baya cewa yana nufi duk inda yake saman ƙasa shine as-sa'id. Don haka ba dole sai inda turbaya da garin ƙasa yake inda zaka ga datti ba, don ba shine sharaɗin ba, khilafan li qawli shafi'iyyati wa man ma'ahum. Wannan ra'ayin shine ra'ayin Imam Malik cewa ko ina ana iya taimama da shi, kuma shine ra'ayin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ƙarfafa, Allah ya ƙara rahama a gare shi. Sannan hadisin yana koya mana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'idu tayyib, dole sai ya zama ƙasan mai tsarki ne. In ka je inda akwai fitsari ko akwai wani abu na datti ko akan bola ko wata ƙasan da ba mai tsarki ba, wannan ba za a yi taimama da shi ba, in kai ma bata inganta ba. Fa'ida ta gaba ita ce taimama ba ta da iyaka na zamani. Kar ka ɗauka wai ɗazu jiya ma taimama, yau ma taimama, anya a'a, ko shekara nawa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko shekara 10 ana iya aita taimama. Fa'ida ta gaba ita ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fa'ida wajadal ma'a, ya nuna cewa wato ana yin taimama ne zuwa lokacin da iya lokacin da uzurin yake. Kana samun ruwa to uzurin ya yanki. Shi yasa da babu ruwa kana cikin wato hali na cewa sai a yi taimama, to daga baya sai aka samu ruwa, to wannan uzuri ya ƙare, yanzu kuma sai ka koma asali.
Asali akan alola shine ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu, a wanke da me? Da ruwa. Amma falam tajidu ma'an fatayammamu, ba a samu ruwa ba sai a yi taimama. In aka samu ruwa faghsilu. Ina fata an gane yanda abun yake kenan. Sai a cikin darussa na gaba insha Allahu za mu ji yadda mutumin da bai samu ruwan ba kuma bai samu ƙasan da zai yi taimaman ba. Kamar mutumin da yake jirgin sama, kaga ba ƙasa kuma babu ruwa. Ko kuma mutumin da yake tafiya a mota amma akwai tsananin tsoro ta yadda in yi fakin a nan ga ruwan a waje, amma in yi da ya fakin a nan ya san nan akwai 'yan fashi ko akwai wani abun tsoro, dole ta gudu ya samu ya fita. Kuma ga lokacin sallah, ya zai yi sallah? Kuma ba za a iya dukan sirji ko ka daki steri ka yi taimama ba tunda ba ƙasa ba ne, ya za a yi? Ina fata an gane. Duk waɗannan suna cikin matsalolin da za ku bi mu bashi, sai Allah ya kai mu mako 2 masu zuwa. Allah Ubangiji ya tsawaita rayukan mu kuma ya ba mu dama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.